Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakan naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ma sai ta ga dama take ɗauka. In ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in dai ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, in dai ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, amma kuma ita sai ka fahimci ba ta wani son ka, tana jajja ma aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. In ka je ƙofar gidansu ma ta ƙi zuwa, ko in ka mata magana ta WhatsApp ma ta ƙi kula ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkata wajensa. To in har kana so ta dawo gare ka, yi wannan sirrin. Ko kuma a'a, kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya, ka yi, ka yi amma kuma ta ƙi sauraron ka. To in har kana so hankalinta ya dawo gare ka, yi wannan sirrin. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin, na farko za ka samu farar takarda, za ka samu tawada. Idan ka samu farar takarda, ka samu tawada, to sai ka samo itace na lalle, sai ka samo itace na lalle. Idan ka samo itacen lallen nan, to za ka zo za ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Idan ka feƙe itacen lallen nan ya zama alƙalami, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. To za ka ga an buɗe abubuwa guda bakwai ɗin nan. Za ka buɗe su kai ma kamar haka. Za ka saka sunanka a sama, sai ka saka sunan budurwar taka a ƙasa. Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta ne sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n dare nan yayi, sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka tashi ka yi alwalan nan, to sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layin da ka yi, sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku.
Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim." Da niyyar Allah, budurwata wance Allah ka mallaka min ita. Allah ya ka faɗi sunanta da niyyar Allah ya mallaka maka ita. Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo mata, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridinsa 900 daidai, 900 daidai. To za ka yi shi ne kullum tsawon kwana 9, yau 900, gobe 900, jibi 900, da haka sai ka yi kwana 9 cir kana yi, amma ba a fashi. To a rana ta 10 za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je murhu inda ake dafa abinci, sai ka saka ta a cikin wuta sai ta ƙone. Wannan sirrin mallakar in dai ka yi shi a kan budurwarka, to za ka ga yadda budurwarka za ta riƙa son ka, za ka ga yadda za ta riƙa ƙaunar ka, za ka ga yadda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah ya biya wa kowa. Bisalam.